'Yan ta'adda da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne da ISWAP su ne suka kai hare-hare a garuruwa biyar da ke jihohin Borno da Yobe a Arewa maso gabashin Najeriya. Maharan sun ƙona motocin kaya tare da sace makamai bayan sun yi arangama da dakarun sojoji. Rahoton Daily Trust ya wallafa ya nuna cewa garuruwan da aka kai hare-haren sun haɗa da Mafa, Dikwa, Marte da Ajiri a jihar Borno, sai dai kuma Katarko da ke jihar Yobe. Majiyoyi daga yankin sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun fara kai hari ne kan wani shingen dakarun sojoji da ke Mafa, inda suka yi musayar wuta da jami'an tsaro. Bayan haka, rahotanni sun nuna cewa 'yan ta'addan sun mamaye barikin sojojin da ke garin, inda suka kwashe makamai, harsasai da sababbin babura da aka tanada domin aikin tsaro a daji. Wani jami'in tsaro ya ce sun sace makamai, harsasai da sababbin baburan aiki da ake amfani da su wajen sintiri a cikin daji, sannan adadin 'yan ta'addan da suka kawo harin ya yi yawa ya wuce yadda kowa zai iya zato. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da adadin sojojin da suka mutu ba a harin, amma wata majiyar tsaro ta tabbatar da cewa an kashe 'yan ta'adda da dama a fafatawar. Sannan sun zo da wasu yawa suna da manyan makamai, amma dakarunmu sun kashe da yawa daga cikinsu, in ji majiyar. Sannan wani mazaunin yankin ya ce ba a rasa rayukan farar hula ba, sai dai 'yan ta'addan sun sace kayan abinci da wasu kayayyaki, sannan suka ƙone motoci da ke ɗauke da kaya. Sannan harin ya faru ne a ƙarfe 11 na dare a ranar Laraba. Sun buɗe wuta kan shingen sojoji inda fasinjoji ke jiran buɗe hanya domin su ci gaba da tafiya. Sannan sun sace kayan da za a kai Gambaro da wasu garuruwa, amma har yanzu babu rahoton rasa riga da fararen hula, in ji shi. Majiyar kuma ta ƙara da cewa 'yan ta'addan na da matuƙar yawa, sannan suna ɗauke da manyan makamai, motocin yaƙi huɗu tare da babura sama da 100.